A yau ranar 27 ga watan biyu, shekara ta 2023, hijira ta 1994 daidai miladiya. Yau za mu saurari ƙarar wani admin da ya kawo da ya cire mambansa a cikin group.
Aikin kai na kyau. Aikin kai na kyau. Prosecutor, ina jin daɗin aiki da kai a wannan kotu. Ina lauyan ka kai bawan Allah?
An ni ba ni da lauya, na gaya.
Baka da kuɗi. Ina lauyan admin?
Objection, my lord, ya mai girma mai shari'a.
Thank you, my friend. Give me your hand.
Thank you very much.
Ina wanda ya kawo ƙara, ko tana buƙatar ganin ka a cikin nan. Alamu admin zai iya nasara ba a wannan kan. Admin, me wannan bawan Allah maka kace daga wannan gurbin naka?
Eh, to ranka ya daɗe, gaskiya wannan bawan Allah bai cika dokoki ta ƙa'ida ta shiga cikin wannan gurup ba.
To ka ji abin da ya faɗa, baka cika kowace ƙa'ida ba.
Ƙarya yake. Wannan idan da za a riƙa daka ta magana.
Kai, ya isa, ya isa, ba ni na tambaye ka ba, ba ni na tambaye tambayar ka ne. Wannan abin da yake faɗa gaskiya ne?
Ba gaskiya ba ne, ƙarya ne.
Baka cika ƙa'ida ba?
Na cika komai, ba abin da ban cika ba.
Wannan mutumin da kake gani, ₦2,000 ake biya kuɗin shiga wannan gurup ɗin. Nan shi kuma 1,500 ya bayar.
Ƙarya yake.
Sannan kuma akwai dokoki na gurup wanda kafin ka shiga ciki sai an tura ma ka karanta, idan kuma sun ma sannan za ka shiga. Kuma na tura masa da su, ba a turo hoto idan ba ranar Juma'a ba. Sannan ya mai girma mai shari'a, yana turo hotunan tura tsirara.
Ya isa, idan ban sa an ɗaɗɗaure ku ba Allah ya tsine min al'ami.
Ba a voice a cikin group ɗin. Amma shi sai ta voice, an ja ma kunne, an ja ma kunne ya ƙi. Zai ɓata tarbiyyar group ne. So shi ya sa sai muka ga cewa ya kamata wannan bawan Allah kawai a cire shi.
Kai,
Bakin su ɗaya.
ka kiyaye. Kai, zauna.
Na gode ya mai shari'a.
Idan na ƙara jin bakinka a wannan kotun ba tare da na ba da umarnin kai magana ba, wallahi idan na sa aka fara dukanka tun azahar, wallahi sai bayan ishi.
Tuba nake ya mai girma mai shari'a. Tuba nake. Tuba nake.
Wata hujja ce da kai ko kuma wasu dalilai ne da kai na baka turo wannan abubuwa da faɗa siraniyar Indiya tsirara saboda baka da mutunci.
Allah ya taimake ka.
Prosecutor, babban lauya, 'yan zaman kotu.
Ya mai girma mai shari'a.
Wannan kotu mai albarka ta ɗage wannan zama har zuwa shekara ta 2,465,000. Kaga Allah ya tashi duniya su kenan, Allah ya sa mu cika da imani.